Da haka malamai da suka yi nazarin ayoyin Alkur'ani suka ce alaƙar mutane dangane da Alkur'ani ko wahayin da Allah ya saukarwa manzon Allah iri huɗu ce ta fuskar saurare. Ko dai waɗanda kwata-kwata ba sa saurare, wannan har sun yi wa junan su wasiya. Wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Suka ce kar ku saurari wannan alqur'ani. Sun yi wa junan su wasiya kan haka, kada a saurari alqur'ani. To akwai wanda qur'ani baya da rabo a cikin rayuwarsu, awa 24 cikin yininsa baya iya sauraron alqur'ani, ko qira'a zalla ko haɗe da tafsirinta da bayani da sharhin abin da qur'ani ke cewa, kwata-kwata baya saurare. Kashi na biyu cikin mutane waɗanda suke saurare amma ba sa jin abin da Qur'ani ke cewa. Sun saurara amma umarni ne ba su sani ba, hani ne ba su sani ba, maganan wuta aka yi da maganan aljanna su ba sa iya bambancewa, halal aka ce haramun aka ce ba sa iya rarrabewa, bayanin shari'a ko bata aka yi duk ba sa iya rarrabewa. Wannan su ne kashi na biyu cikin mutane. Ubangiji ya ce wa masalul ladzina kafaru كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يأكلون. ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين. ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون. ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. Waɗannan waɗanda suke saurare amma ba sa fahimta, ba sa rarrabewa tsakanin umarni, hani, halal, haramun, kawai su dai sun ji sauti ya wuce na alkur'ani. Daga nan gurin sai kashi na uku na cikin mutane waɗanda sun saurara sun fahimta amma ba za su bi ba. Sun saurara sun gane hani aka yi a nan, can umarni aka yi, nan bayanin halal ne, nan bayanin haram ne, an faɗa musu sun fahimta sun gane amma kawai ba za su bi ba. Irin su Allah yake nufi da ya ce afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Ma'ana yasma'una kalam Allah sun ji ji na fahimta, thumma yuharrifunahu sai suka rikida suka garwaya shi, suka rikitar da abin da suka ji din min ba'di ma aqaluhu bayan sun fahimce shi, wa hum ya'lamun. To kaga wannan kashi na uku kenan. Kashi na huɗu su ne masu rabauta waɗanda za su ji, za su fahimta kuma za su bi. Duk abin da suka ji za su gane kuma za su yi biyayya. In an ce ku yi za su yi, in an ce ku bari za su bari. An gane ko? Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam' mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin. Idza sami'u ma unzila ila rasul, idan sun ji abin da aka saukarwa manzon Allah, tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i, sai kaga idanunsu suna fitar da hawaye saboda imani ya ratsa su, saboda wa'azi ya shiga cikin loko, kowane loko a zuciyarsu. To kaga wannan ji na saurare da biyayya kenan. Irin sa ake nufi cikin faɗin Allah ta'ala, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila ar-rushd fa amanna bih wa lan nushrika bi rabbina ahada. Shi ake nufi da aka ce wa in sarafna ilayka nafaran min al-jinn yastami'una al-qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqq wa ila tariqin mustaqim. To wannan ita ce alaƙar mutane dangane da alqur'ani ta fuskar saurare. Ko wanda gaba ɗaya baya saurare shi yafi kowa taɓewa cikin mutane, ko wanda yana saurare amma baya fahimta shi ma dai taɓaɓɓen ne, ko wanda ya saurara ya fahimta ya gane amma ba zai bi ba, to wannan ai shi yafi kowa ma taɓewa, domin ya yi daidai da Yahudu allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Amma sai waɗanda suke masu rabauta su ne waɗanda za su ji, za su fahimta kuma za su yi aiki da shi. Allah sa mu cikin su. Sai Allah ce
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, istajibu lillahi wa lirrasul, ko amsa wa Allah, ko amsa wa manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idza da'akum lima yuhyikum, idan ya kiraye ku zuwa ga abin da zai raya ku. Asalin zancen idza da'akum lima yuhyikum, wato ya ta biyo damma gare ta, amma istuskilat alal ya'i, da haka sai aka mayar da ita sukuni. Idza da'akum lima yuhyikum, idan ya kiraye ku zuwa ga abin da zai raya ku. Waɗansu daga cikin malamai suka ce abin da zai raya mutane wato shine alqur'ani mai girma, ko amsa wa manzon Allah idan yayi kiran ku zuwa ga alqur'ani. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi musulunci, ko ansa wa manzon Allah idan yayi kiran ku zuwa ga addinin musulunci. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da idza da'akum lima yuhyikum al-jihadu fi sabilillah, yin jihadi dan yaɗa kalmar Allah. Ma'ana idan ya kiraye ku zuwa ga abin da zai raya ku shine jihadi. Gamammiyar magana cikin maganganun malamai suka ce dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da shi, to bin sa rayuwa ce, barinsa kuma wato ya zama kamar mutuwa, hasara ce, taɓewa ne. Manzon Allah na kiran mutane ne zuwa ga abin da zai rayar da su. Malamai suka ce dan adam Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gina shi ta fuska biyu.